Wannan lugatan kenan. Wal ikhlas fi ta'a tarku riya. To ga abin da muke so mu kai gare shi. An ce al ikhlas wajen ta'a shine mi? Barin yi don a gani. In ka riƙe wannan kalma, barin yi don a gani, malam, to za ka gano wahalan wannan al'amari. Jama'a, duk abin da za ka yi in Allah ake yi ma, kafin ka yi shi ka lissafa gani wai dan me za ka yi shi. Bayan ka gama shi ka lissafa ka gani wai don wa ka yi shi. Abu uku ne ake buƙata ko in dai aiki ne za a yi wa Allah. In sallah ce, ka ƙudurce cewa fa wannan sallah zan yi ta haƙƙin gama babu kason kowa a ciki, don wannan shine umarnin da Allah ya yi ma. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa. Kaga ka zama hanif in kana so Allah ya karɓa. Kada ka faro shi can cikin tafiya ka shigo da wani ciki. Shigowa da wani shine ba wai kai mai ba, ka nemi ya gani, ka nemi ya sani, ka nemi ya yaba, shikenan. To kaga wannan ardud duniya kenan. Kuma wannan duk za'il ne, mai gushewa ne. Na Allah kaɗai ne ke tabbata, kuma shi kaɗai yake da garantin zai biya ka in kai. Amma duk wani a duniya baka da garantin in kai ya biya ka. Wallahi malam, harka ce ta shedan kawai. Riya ba harka ce ta shedan zalla. Don Allah, wanda ya zo zai yi karatu ya sa littattafai a baya ne, ya tambayi kanshi me yake nufi, ko daga nan zai gane. In don Allah ya to shikenan, walillahi alhamdu. Amma dai ya san haɗarin, ya tambayi kanshi meye manufar yin hakan. Wani ma fa hawa maktaba wani zai tsaya ɗauke shi hoto ya tura. Ikon Allah, yanzu wannan zamani magana wai kana da littafi ta wuce, magana ce ta faɗa mu ji ko me ka faɗi. Sannan kai ƙoƙarin ma ka faɗi Allah ya ji, ba ka faɗi wani ya ji ba. Wallahi malam, ka yi Allah ya gani. In shi ko ka yi wa, in ko shi kake yi wa kuma kana so wani ya gani ko wani ya ji, aikin ya lalace ɗan uwa. To ka zo duniya banza, kuma banza, kai ta wahala kuma ta zama ta banza. Amma fa abin da wuya, wallahi tallahi sai ka roki Allah. Allah kaɗai ke iya tsamar da kai. Baharun ne, inji Ibn al-Qayyim, la sahila lahu, ba gaba. Kuma ka san bahar ana fita ne inga gaba ko? To ba gaba fa ba fita. To amma Allah da ƙarfin iko da mulkinsa, in ka roƙe shi ya yarda, kaga ko rafi ba gaba, Allah bai iya tsamar da kai. Kaga ba inda Allah ba zai iya fidda kai ba, ko ba haka ba? To riya, sai sa Ra'is ya ce riya rashin sanin Allah ne kawai. Wallahi malam, Imam Ahmad bin Hanbal ya ta faɗi wata magana, ya ce yayi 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 riya ya kasa. To mu je. To yanzu kun fahimci wannan ko jama'a? Kai don a gani. Wa haqiqatul ikhlas, jama'a, haƙiƙanin ikhlasi huwa an yurida al-abdu bi amalihi at-taqarrub ila Allah. Jama'a, bawa ila Allah ta'ala, duk aikin da zai yi, yayi nufin da wannan aikin, yayi nufin mi kawai neman yana so ya kusanci Allah ta'ala da wannan aiki kawai. Wahadahu, kuma shi kadai, shi kadai. Ikon Allah. Duk wani aiki da zaka yi na ibada ko ka nufaci Allah shi kadai da shi. Kada ka yaudaru akan cewa ai ya za a yi sallah don wani. Eh, don Allah kai. To amma lokacin da kake yin ta tsakaninka da Allah, ba ka yi ta don wani ya ga ka iya ba, ba ka yi ta don wani ya ce ai wani na sallah ba, ba ka yi ta don wani ruku'i, ba ka yi ruku'i ba don wani ya ce ka iya ruku'i. Rushewa sallar take yi gaba ɗaya. Saboda faɗan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin hadisul qudusi da manzon Allah ba da labari, ana aghna shuraka'i an shirki. Wai ayi tarayya, ayi haɗe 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 haɗe, a haɗa da Allah ciki. Allah ce na ni ba a wannan da ni, don da zan yi halitta Da wa na haɗa wajen yi? Allah ne kaɗai da zai yi halittar duniya da abin da ke cikin duniya, bai haɗa da wani ba suka yi. Kuma wallahi bai fara wani ya riƙa mai aka ƙarasa ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai gama wani ya zo ya mai gyare-gyare ba ko? Ko? Ka gani? Wa qad dhakara ahlul ilm ta'rifatun ko ba'daha qaribun min ba'd. Haƙiƙa malaman ilimi, malamai sun faɗi ta'rifat, sun yi definition daban-daban, wanda duk suna mi sashe na kusa da sashe, duk kamar duk za su fito su baka ma'ana guda. Faqila, ga ɗaya daga ciki, wasu malaman suka ce al-ikhlas ifradul haqq subhanahu wa ta'ala. Kun ga al-haqq ɗaya daga cikin sunan Allah ko? Kaɗaita Allah, al-haqq. Sai aka ba da kalmar al-haqq, ba a ce Allahu ba. Don kasan nan ba a son kowa ya samu wani kaso, saboda shi ma haka yayi. Duniya bai haɗa da kowa ba wurin yinta. In an tambaye ka kai, ikon Allah, waye ka, me za ka ce? Ko waye maka idon gani? Kaga dole ne wannan ai abu ne. Wa saukar da ruwa? Wa fitar da tsirrai? To sai a dawo, wa kake bauta? Kaga dai can baka haɗa da kowa ba, shi ɗaya kace. To yanzu wurin bauta, wa kake bauta? Kaga kana iya faɗi, amma fa za a duba a gani in wani ya samu kaso ciki, kamar yadda shi ma wajen yanka ba wanda ya riƙa mai, to wallahi aikin ya lalace. Subhanahu wa ta'ala. Kana yi don Allah, amma kana son wani ya yaba, a ce eh su wani ana an iya karatu. Ikon Allah, mun shiga uku wallahi. Musamman kaga wannan kyamara, in kana neman bala'in zamani ga malamai, ka zo ga kyamara, to ka tsaya nan, wallahi sai ka yi hatara, ka roki Allah. Malam, kawai ka zo kai ta wahala shekara wa shekaru, ka je lahira kawai abu ya tashi tutar babu. To yanzu duk zo tattaro mana yabon da an kai ma can aka ce ka iya, ina yake? Eh, ina yake? Nemo muna shi. Wallahi mu yi hattara, mu yi hattara, mu ji tsoron Allah, mu yi ma Allah shi ɗai. Shi kam Allah yana sane. Kar in ka mana walawala ba mu gane ba. To shi Allah fa a yi mai haka? Ba ya mai haka. To kun ji ko? Bil qasd fi ta'a, qasd nufin ka a can cikin zuciya, Allah kaɗai kan nufata. Kun ji wannan shine ta'arifi na farko. Wa qila, wasu suka ce al ikhlas istiwa'u a'malul abdi fi zahir wal batini. Aikin bawa su zama da zahiri da baɗini duk ɗai. Yanda zai yi sallah cikin jama'a, haka yana shi kaɗai haka zai yi ta. Yanda zai sadaka cikin jama'a, haka yana shi kaɗai haka zai yi ta. Shedan yana da wani haɗari. Zaka zo yin abu ka kullo don Allah zaka yi, sai shedan ya zo ya ce ma, to ai zaka yi wannan abu ne don a gani. To da ka bari ya gama da kai. Kai ka sani in ka lissafa kanka, to dama don ya zan yi, kai ka san a'a ne. To sai kai abunka kawai, kai ta batu ne. Shedani ne. Kamar za mu zo mu ji wannan gaba nan gaba kaɗan ko? Kun da ji ta'arifi na biyu ko? Kaga in ka haɗa sai kaga da wancan da wannan ai duk kusan juna. Aikin bawa da yake yi ya zama da zahiri da batini. Ko? Mutum ya zama zahirin shi kamar batinin shi. Kamar sai na Umar yake. Zahiruhu ka batinihi. Ko? Warriya an yakuna zahiruhu khairan min batinihi. Ita riya fa shine mi? Zahirin mutum ya zama yafi alkhairi karara cacas cas sama da mi. Yanzu ko da masu ɗaukar kyamara irin kafafen watsa labaran mu, Sunna TV ko sauransu dai ko, akwai abin suka shigo da shi, akwai alamar tambaya, su muna bayani. Sai a zo a ce ma sai ka yi shiga iri kaza ko, ikon Allah, hula ma sai kasa kamar kaza. Shi Allah subhanahu wa ta'ala Shi ya ce sai ka yi gayu? Ba shi ba ne ko? To dama ku zan makoshi. To, ka gani. Mu ta batun wannan duk wani kyale-kyale da wani abu, wai sai an yi ciko da abin da zai sa sai an yi sa wani ɗan singin don a ja hankalin mutane, sai an yi wata tallar. Wallahi tallahi, in kan nufaci Allah, ko ba wa'annan ala, Allah zai kai. Wallahi zai kai. Ga annabi ya yi, Allah ya kawo, ko? Malamai nawa, su Shehu Usmanu, akwai ala ɗin ta ɗaukar su? Su Ibn Taymiyyah duk akwai ala. To amma gashi fa, su ake ta ji. Alama ta cewa mi? Lillahi ne. To mun gani ko? To mun ji wannan ko? Waƙila, kaga wannan shi ma akwai taqribi da mi. Waƙila, wasu kuma suka ce, tasfiyatul amal min kulli ma yashubuhu. Ko? Tace aiki daga duk abin da zai ɓata shi. Tace aiki daga duk abin da zai mi, zai ɓata shi.
Wannan ba mu duba wannan ba.
Ko? To wasidqu ko? Fil ikhlas an yakuna batinuhu a'mar min zahirihi. To ka gani, gaskiya a cikin ikhlasi an yakuna mi batinuhu, baɗinin mutum ma a'mar min mi zahirihi. To kaga nan ma kaga an samu mi, in an ce ka daidaita zahiri da mi da baɗini, to yanzu ma a samu ma baɗin ya fi kyau saboda mi zahiri. Kai in ka ga da kai sai Allah kake, ka hijin ƙarshi ka gyara shi, ka yi shi da kyau. Amma in mutane na kallon kana ɗan yi dai ba ɗan daɗi, kana jin duk ka samu damuwa. Kamar yadda wancan mutum don bayyana shi, ka ji sai da sufaye suka shigo mana da sheri a nan. Wai idan sufi ya ga zai zama na Allah, kuma an gane shi ya bayyana na Allah ne, to gaban mutane ya samu kwalbar giya ya kwal, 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 kowa ya gane mutumin banza ne, don Allah yake yi. Wallahi malam, na rantse da Allah, ta irin wannan suka shigo mana da wasu sharurruka malam. Sai ka karanta littattafansu zaka ga irin waɗannan baƙaƙen abubuwa, wai da sunan ikhlasi, wai saboda ka a gane ka kai na ƙwarai kake. In ka ga za a gane, mutane sun gane, eh, wani bawan Allah, wani lakum, wani ko, to sai ka samu wata kwalbar giya gaban su. Wai don ka ɓace, kar su gane na Allah kake. Wannan ƙarya ne, wannan ikhlasin shi ɗan kenan. Ba wani ikhlasi da za a ce saɓa wa Allah kuma wai don ka zama na Allah. Allah ya tsare mu da ɓata. Eh, kun gani ko? Wannan gaba ta ƙarshe kenan, Allah yadda. Eh, tunda karatu mu ne na gida, ba wai mu wannan muke so mu taimaka ma kanmu, ya taimaka yawo a zuciya kullum muna gani ne mu samu mu tsallake. Ko? Ya samu ka sa shi, ba wai don kowa ba. Haka wanda ya zo shi adda haƙƙi, ba wanda za a aika ma ba. Ko? Shi yasa muka yin shi yadda muka ga dama. Ko? Yawwa. Saboda haka, waƙila tasfiyatul amal min kulli ma yashubuhu. Tace aikin ka da duk abin zai ɓata shi. Ko? Haba malam, kai fa in ka zo kana yin sana'ar ka, za ka ƙoƙari ka gyara ta, ka bari komai ya ɓata ta don ana iya barin ka da shi, ko? To me yasa wanda za a yi wa Allah shi kawai hayagiya ya kita ake yi a bashi? Kai jama'a, Allah muka rena. Wani mutum yau yake ban labari. Wato karatu muke yi, sai muka kawo gaba kaɗaita manzon Allah da biya, kaɗaita Allah da kuma bauta. Shi sai mu wani misali, wallahi malam, shi da kai ne sai ce, "Malam, wallahi wannan magana taka ta tuna mun cewa yau yau na je aka bani kuɗi. To da aka bani kuɗin, kuɗin da yawa, to a ciki akwai 500 fake ce. Kawai da aka je kawai duk ga su nan, duk ga su nan an karɓa, amma ita sai aka zare ta wai. Saboda mi? Gwamnati bata sa mata hannu ba. Na gwamnati bata yadda a haɗa nata da na kowa ba. Ce amma gashi sai a ɗauki kayan Allah a haɗa mai da na wani duk a bashi. Ko kuma dole ya yadda, ko almanzan Allah haɗa shi da tarkace duk. Ce wallahi gaskiya ne. Haka muke. Rena mutane ne, kuma ku yi hattara da masu cewa wai kowa ya yi nashi a kame baki.
Ƙarya ne. A kame baki in yi azumi komi.
Gaskiya tabbas.
Komi kake yi kame baki?
Shiru akan barna.
Talbisu Iblis ne fa.
Na'am.
Wai kai an na ƙwarai. Jiya jiya na ji wannan Nura yake Khalid, ka san suna nan an yi taro sosai, har da hotuna aka yi. Shikenan, abinda ake so a daina zagin Tijjani da su Balalau da su duk an yi wannan taro. Kaga su kuna da kyakkyawan niyya, su Balalau, ko da ba su yarda da wannan magana cewa a daina raddi ba dai, amma su yan bidiyon an yi hoto da su, su makare duk sun tura hoton ko kowa ya gani. Kaga sun cuce ku ba tare da kun sani ba. Ko wallahi da magabatan da suka yi izalan nan sun gan ku haka, wallahi za su yi kuka. Wanda suka yi wahala kuka isko kuka hau ko, wallahi tallahi za su yi kuka. Eh, to ka duba yanzu wannan barna. Sai shi Nura Khalid ya ce wannan abun ba zai tabbata ba sai kowa ya yi shiru, ya ƙyale kowa da abin da yake yi. To wani tsoho cikinsu, ina ganin cikin Ahlus Sunna ne, ya ce a'a, wannan fa baya nufin hawai kai ba daidai ba in ƙyale ka. Kuma wallahi cikin tahiyar. To ka gani, to tun farko dan bid'a ba haɗe kai ake yi da shi ba, a'a, kiran shi ake zuwa ga sunna. Ya ji zahinka, ya soka, ya ƙika, ina ruwanka kai ko?
Ƙoƙarin game kan sunna suke
Malaman mu su yi hattara, su yi hattara. Allah baya karɓa sai tatacci. Inna Allah ta'ala tayyibun, wallahi la yaqbalu illa. Yanzu wannan makarin da ke yake ta cewa gashi ga abin da yake cewa, ya ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama mi wai babu wata ƙungiya mai suna Ahlus Sunna. Kuma kun ji, mu ko mun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ma ba ma wai ƙungiya ba ma, da baki ma cewa ya alaikum bi sunnati. Kuma wallahi da ya gaba sai da ya ce addu alaiha. Kaga don ka gane har ka shiga kabari da ita zaka. To kuma ya za mu fahimci wannan magana ta kama kari in ba rashin sanin meye sunnan ba? Kuma wannan sai mu yi shiru, ga mu nan kawai masu tashi da nake ba da bacin kowa. Lalle malam kai dabara. Wani malami ya ce tashi munafikin Allah, wata dabara kai. Wallahi malam, ai mugun munafiki kawai. Shikenan a ɓata addinin Allah. Ba duk duniya ka taɓa ganin wani an zo da bulldozer za a rushe gida ne yayi shiru ya ce yayi daidai? Sai wanda ya zo ya rushe addinin Musulunci da shi ɗaya an mariƙan mu. Duk wani abu da a duniya bari ne za mu yi, addinin ne kaɗai za mu je da shi mu huta, kuma shi za a rushe a ce kowa ya kame baki ne saboda mugun Talbis Iblis. Allah ya tsine wannan magana mai mugun wari. Ba wanda zai kame baki ne, wallahi ba a kame baki. Tab, kame baki malam, ai wannan shine abu mafi wuya a duk duniya mu gare mu, wallahi malam. To mun gane wa alama taqaddama. Jama'a, ga inda za mu tsaya, mu kai ƙarshen wannan gaba kawai. Ga ko da karatun ya dan fi tsayi, ba mu so wuce minti 15 20. To bari mu tafi a gurguje. Wa alama taqaddama, ya haƙuri. Wa alama taqaddama, akan abin da ya gabata nan nami wannan ta'arifan suka sha bamban masu kusanci da juna da in kun gane su ko. Yattadihu anna al-ikhlasa sarfu al-amal wa at-taqarrub bihi ila Allah wahdahu. A sarrafa aiki jama'a, duk aikin da za a yi ya zama kuma an yi kusanci da shi aikin, a kusanta mi zuwa ga Allah, kuma Allah ɗaya shi kaɗai, kada a kawo wani ya samu kaso. Jama'a, duk abin za ka yi addinin nan, lissafa shi ka gani don wa ka yi. Kana neman yabon wani, kai ina za ka? To lariya wala sum'a jama'a, ba don wani ya gani ba, ba don wani ya ji ba. Ka gani ka ko ka gama sai ka riƙe aikin. Wala talaban lil ardi azza'il, ba don neman wani abu na duniya mai gushewa ba. Al ardu za'il, kuɗi, yabon da za a yi ma, mukamin da za a baka, wannan ba me ba za'il ba ne, duk masu gushewa ne. Amma na Allah fa, haba malam, sai ka je akwai abin da da daɗi irin kai wa Allah shi ɗai? Wallahi babu. Za ka yi murna ka yi wa Allah shi kaɗai malam. Amma sai ka sa ka san wani ya ga ka iya, ya ga sai ce malam in suwa ne.
Allah ba da lada, maganar banza. Duk wannan taimaka ma mutum shedan ne zuwa ga taimaka ma shedan ne zuwa ga mutum kawai. Eh, haka wala tasannu'an nan ne, eh, wala talaban lil ard za'il, ba don neman wani abu na duniya mai gushewa ba, don duk wani abu da ka nema wannan ard mi neman yabo ard ne, neman wani abu na duniya, neman wani mukami, duk ard ne, kuma waɗannan duk za'il ne. Malam, wala tasannu'an, ba wani tadalisi ko kai ɓoye ɓoye a ce eh. Yanzu ka diba Ashaka ko Allah saka mai da alkhairi abin da yake yi, yawon da yake a daji wajen ya ga musulunci musulunci. Wata na gan shi ya sa wani ya ɗauke shi kyamara, ya shiga cikin taɓo da ruwa, ya riƙe talkami ne, ana cewa eh, ga malam nan wajen musuluntar da mutane kawai ya shiga taɓo da ruwa da yana washe baki. Kaga illa. To sai me? Kaga kyamara ko kaga hadarin kyamara ko? To mu yi hattara wallahi, duk waɗannan abubuwa ku sa musu ido, ku yi ta ciki. Mu tsaya mu yi wa Allah shi kaɗai, sannan Allah ya dai karɓa. Jama'a, mun gane wannan ko? Kakkayi dabaru. Wannan at-tadlis, al-khada, duk group ɗin wannan kalma ne ko? Kada ka yi murawaga, ko irin mujamala, duk wannan ba ruwan Allah. Eh, kai wa Allah tadalisi duk karka yadda, shine tasannu'an. Wa inna ma yarju thawaballahi, kawai yayi wannan abun don neman lada ga Allah subhanahu wataala kadai. Wa yakhsha kuma mi iqabahu, kuma yana jin tsoron uqubar Allah. Wa yatma fi ridahu, yana ta kwadayin ya za a yi Allah ya yarda da shi. To kakkaɗi kowa, kada kowa ya samu kaso ko da ta hanyar yaba ka ko. Wal hadha qala al qadi Iyad, don haka al qadi Iyad ya ce tarkul amal min ajalin nasir ya ka bar wani aiki wai don mutane kashe ma dan riya, to riyacci. Wal amalu min ajalin nasi shirkun, kuma kai aiki don mutane shi kuma shirka ne, ko ina an samu ka tarko. Wal ikhlas, abinda dai ayi don Allah wanda Allah zai karɓa, an yu'afiyaka Allahu minhuma, Allah ya maka ya baka lahiya daga wa'annan abubuwa cutuka guda biyu ko. Wal ikhlas fi hayatil muslim an yaqsuda bi amalihi wa qawlihi wa sa'ir tasarrufatihi wa tawjihatihi wa ta'limihi wajha Allah ta'ala wahdahu la sharika lahu wa la rabba siwahu. Jama'a, kun ji ko? Al ikhlas shine a cikin rayuwar musulmi, yan uwa, ya nufaci duk aikin da yake yi da duk magana da zai furta a baki, ka tsaya ka tantance ta, ka ji don wa za ka furta, me kake nema wajen furta wannan magana, wannan aikin da za ka yi, me kake nema wajen yin shi, wasa'ir tasarrufati, da duk sauran tasarrufin ka da za kake a duniya, wa tawjihatihi wa ta'limihi, kai har karantarwar shi. Kajin da bala'i yake yemi ya nufaci mi wajh Allah ta'ala, Allah kadai subhanahu wa ta'ala. Malan, wahdahu, ko aka ƙarce maka kuma shi kadai, la sharika lahu. Kada kai don wani ya yaba, gashi don Allah kai kuma kana so wani ya yaba, to ka shirka da Allah, bai so. Wala rabba siwahu, saboda mi ba wani rabbu wanda ya kawo ka, wanda ya baka abun magana, ya baka baki, ya baka abinci, ya baka damar ka faɗi, shi ɗaya ya yi maka wannan. Kai don ka rena shi kuma za ka yi wani abu sai ka haɗo da wasu ciki, eh, yayi haka bai yi ba ko? Mu yi ƙoƙari mu taimaka wa kanmu wannan, mu yi hankuri mun dan tsawaita wannan gaba, za mu dan dingi kaɗan kaɗan, minti 15 ya daɗe 20, haka za mu yi ta yi ko. Allah ta'ala ya amfani da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.